Idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa, hukumomin birnin Yamai ne suka kaddamar da kamen mabarata tare da izakiyar su zuwa garuruwansu na asali bayan yi musu rajista a wani yunkuri na neman kawo ƙarshen yaduwar mabaratan a birnin, musamman ma lokacin damina. Mahukuntan na Yamai dai sun kuma ba sha alwashin aika mabaratan da za su sake dawowa a cikin birnin zuwa gonakin gwamnati domin su yi aiki na ƙarfi. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da rahoto.
Irin yadda mabarata maza da mata, manya da ƙanana, tsaffi da ma wasu majiya ƙarfi kenan a wasu lokuta ke gosulo a bakin titunan birnin Yamai, musamman a wajejen wutacen tatar zirga-zirgar ababen hawa. To sai dai mahukuntan birnin na Yamai sun ƙuduri aniyar kawo ƙarshen wannan ɗabi'a ta barace-barace a bakin titi, wacce suka ce na neman zama tamkar annoba a birnin. Akan haka ne gwamnan birnin na Yamai ya ɗauki matakin kaman mabaratan da kuma iza su zuwa garuruwansu na asali. Malam Ibrahim Tudu, babban kwamishinan 'yan sanda da ke jagorancin tafiyar da aikin kaman mabaratan.
Lalle in mutum miskini ne ana so a taimaka mishi, to kowa ai ya san miskini wajen shi. Shine an ka ba mu umurni yanzu waɗannan mutane a yaye su a maida su gidajensu. Kuma daga rana wata yau kamar dai farauta zai za mu riƙa yi ta almajirai, maida su gidajensu, kuma daga can za a tsaida su kamar gouverneur, kamar prefet, kamar mayor, a damƙa su ga su a ce kar su dawo. Dan in sun ka dawo Yamai, in an ka kama za a ɗauke ka a kai ka cikin gonaki kai noma. Ba kamar aikin takwamula ne wanda mun kana nasaru, a wanga aiki ne wanda zai unhwanin ƙasa, shi ma shi unhwanin su.
Zaka dai tuni 'yan sanda a cikin motocinsu suka fara sintiri a cikin birnin na Yamai suna kaman almajiran domin aika su a garuruwan nasu. Matakin da Alhaji Salisu Amadu, wani ɗan fafutuka a jamhuriyar ta Nijar, ya ce yayi daidai.
Ana cikin damana, duk mutumin karkara ya kamata su tsaya su yi noma, musamman barka ga Allah kawo damana, sai ya tsaya ga abin da Allah ya yi na rayuwar damana mai take fage badawa. Kana in ta kama tilas ana iya huta, amma bai kamata ba mutane su mai da bara sana'a. Yau in dan magana yunwa ce, idan ka tsaya a ƙauye Allah zai sa albarkar shi a ko ina, ba magana yunwa. Kenan wa'annan mabaratan masu iko daidai ne suka yi wannan abin, amma ba ma ba a ce ba su komo kan ma a ba su hanyar koma wai.
To sai dai wasu masu fafutukar kare haƙƙin jama'a a ƙasar ta Nijar na ganin akwai buƙatar mahukuntan birnin na Yamai su yi taka tsantsan wajen aiwatar da wannan shiri nasu domin kaucewa shiga haƙƙin mabaratan. Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR na daga cikin masu irin wannan damuwa.
Cikin wannan lamari ya kamata a yi taka tsantsan, saboda gaskiya akwai waɗanda abun ya kama su dole ne, rashin abinci da fatara kenan. Idan ma an kama su an kai su gidajensu, wani bai da gona, wani bai da abun ma noma. Kenan ya kamata a yi tanadin abubuwan da za a ba su su ci, ya samu wata sana'a da za shi iya yi.
Hukumomin birnin na Yamai dai sun sanar da cewa za su yi rijistar mabaratan da suka kama da kuma ɗaukar sawun hannunsu da mahotunansu irin yadda ake yi wa waɗanda aka samu da laifi a gaban hukuma.
Ku saurari bayani na Madaki. Wannan shine porte parole mai magana da sunan group na FPL na Muhammad Salah.
Da ta zo da yake ban da adadi tabbatacce wanda zan na lissafa ga shi gare ni, suna da ɗan dama insha Allahu. Kuma tawaga ce ta laccizawa ce na Tubawa, akwai maye-maye dai cikin ita ɓangaren Tubawa da sun ka shigo cikin wannan tafiya. To na farko dai sun yi maganganu biskan saƙo wanda sun ka nuna shi ne ya ba su na mu dawo a yi aiki tare. Ya nuna mana cewa da akwai ƙarshen duniya kamar yadda ya saba yana irin ƙasar Faransa da Amerika da sauransu da ke neman su sa tashin hankali cikin ƙasa. Kenan gudun kar su tai su koma bayan mu sai unhwani da mu don a yi tarwatsa ƙasar Nijar. Mu ko alhali ba haka ne tsarin tahiyar mu ba. To saƙon da ya ba su ya nuna musu cewa idan ƙungiyar mu tana shirye ta zo, duk abin da muke buƙata shi zai iya mana. Sai dai banda abu biyu, cewa da ya saki Bazoum ko kuma mu kawo magana abin da danganci kujerar shi ta milki. Ba su tsawaita mana magana ba, sai dai akwai maganganun da ba su iya furta mana gaban ido ba saboda akwai al'umma, tunda kusan biro politik mu da kowa yana nan, da abin da danganci harkar mu ta ɓangaren ƙungiyar mu wajen soje su ma duka kowa yana nan. To mu amsa da mun ka ba su, mun nuna musu cewa ita lahiya ta kowa ce kuma kowa yana buƙatar lahiya cikin ƙasar shi.
Amma idan shi Tchiani suna son mu zo mu zauna a tattauna, to mu sharaɗin da ɗaya muka shinkiɗa muka ba tsoyi, muka je muka ce musu su je, mun amince da tattaunawa, amma sai dai wata ƙasa ta shiga tsakaninmu. Ko wannan ƙasa da muka nema ta shiga tsakaninmu, muka ce banda Mali, banda Burkina. Kenan duk ƙasar da sun kaga ta cancanta za su iya neman ta ta shiga tsakaninmu. Mu muna shirye domin mu je a zauna a yi duk abin da ya kamata a yi domin zaman lafiyar ƙasarmu. To a taƙaice dai mu saƙon da mun ka ba su je su kai mai kenan, insha Allah.
'Yan uwa, kun ji magana wannan sakarai Madaki da shi duka da Muhammad Salakin, dukansu mutane ne ba san ciwon kansu ba, ba san ciwon ƙasa ba, ba su ma san ina suka doka ba. Sakarci ne har yanzu abin da suke. Don ni yanzu ba maganan su nake ba, maganan sojawan mu nake, maganan hukumar mu nake. An ce wai hukuma za ta yi sulhu da 'yan ta'adda. Ku riƙe wannan magana, 'yan ta'adda ba 'yan tawaye ba, 'yan ta'adda wanda suka ɗauki makamai suka zo suna ma ƙasa barazana, suna ma shugabannin ƙasa barazana. Shi kuma ɗan tawaye shine wanda zai ga hukuma ko a ƙasa ana yin wani abu wanda bai kamata ba, sai ya zo ya ce shi har a yi wannan gyaran ya riƙe makami. To daga an zo an zamna an ce an gyaran, sai ya tafi. Shi kuma ɗan ta'adda bai san gyara ba. Ɗan ta'adda ɗan iska ne wanda ya zo ya yi wasu shaye-shayen shi ko ya haɗa baki da wasu marasan ƙasa don su zo su tada kawai tarzoman ƙasa. To yanzu an ce a zo a yi sulhu da ɗan ta'adda. Da farko, don Allah da Annabi, mu ɗan yi tarihi kaɗan baya. Tun da aka hido rebel namu na Nijar da suka yi tawayen su suka zo, har aka zamna aka yi sulhu da su. Sulhu bai taɓa kawo ma Nijar wani amfanin kirki ba da 'yan tawaye ko 'yan ta'adda. Mun gani babban misali, a kaɗan in ɗauko muku misalin Rhissa Ag Boula. Minister aka bashi ta tourism, ya yi lokacin Bare, ya yi lokacin Tanja. Kuɗi ba kuɗin da ba a bashi ba, power, pouvoir da ƙarhi ba wanda ba a bashi ba. Da aka je ana gyaran program na Agadez, shi aka ba contrat duka Agadez. Bai yi gyaran ƙasan ba, bai kawo zaman lahiya ƙasan ba, kuma ga ƙarshe ya ci amanan ƙasa ya gudu. Daga shi da hasu wa'annan duka haka nan ne tunanin. Mun gani. To yanzu kenan ɗan tarihin mu kaɗan na Nijar cewa sulhu da ɗan ta'addanci, sulhu da ɗan tawaye bai taɓa kawo mana zaman lahiya ba. Zaman lahiya da ya zo mana ta hanyar 'yan tawaye a Nijar, Allah ya ji kan Baba Tanja. Amma kuma yau General Changa da ran shi, Colonel Pele da ransu, su suka yi jagorancin yaƙi da rebellion a cikin desert. General Tchiani kun san su. Colonel Pele ya bar aikin FENIFOOT kenan, ba wurin shi ba ne, ba wurin soji ba ne, akwai yanzu responsibility babba da ta zo. Ya dawo a kama a cuɗa da shi. General Changa, mu aji siyasa gefe, ya dawo a dawo da wannan experience kin nasu, ko ba su je filin yaƙi ba, a yi aiki da experience kinsu. Kuma shi Premier Minister Lamine Zeine tare suka yi aiki, ya sani. Bayan haka kun ce za ku yi sulhu da su Madaki da su Masala. A cikin bayani ya ce wai General Tchiani ya ce ma wa'annan dattijawan da za su zo, za su ba su komi. Menene ake bukan da duk abin da suke so za a ba su? Kuna so ku ce yanzu in Madaki ya zo ya ce ya aje sandan shi, sai a ɗauki wani minister a bashi, ko Muhammad Salah ko wasu yaransu, ko a basu wani director na wata wurin gidan mai ko kuma wurin uranium, ko a yi musu governor na wata jiha? Wannan me suka yi a karatu ma? Me suka yi? Madaki comedian ne, comedy ma bai iya ba, nema ya yi suna cikin comedy ya kasa. Mo Salah me ya yi? Ya yi karatu sai biyan ok. Amma miye wa'annan mutanen za su zo su kama ma ƙasanmu, har da za su zo wai a ce musu wai duk abin da suke so su zo a ba su? Wa'annan matasa ne, nan burkinsu bai kai ya hito ba. Kuma CNSP kun sani wa'annan mutanen wurin su bai huce suna Niger ko suna Chad ko suna Algeria ko suna Libya. Menene zai hana a yi aiki da renseignement da a tado ma wa'annan mutanen a gama da su? Kun ce za ku ɗauki soji 10,000 a cikin shekara 2, 5,000 da 5,000. Me zai hana wa'annan sojawa yanzu da aka ɗauka a hidda wasu soji 1,000 ko 2,000 cikin gaugawa, a sa su force ce special na yaƙi da 'yan ta'addancin wannan 'yan iska? Menene zai hana su wannan group kin ƙanana?
Dukka yawan su Madaki bai wuce mutum 30 40 ba, da wasu Kalashnikov kinsu da 'yan motocinsu suna guje-guje. Madaki ya zo yau ya riƙa sama General Tchiani sharaɗi. Wallahi zub da mutuncin ƙasa ne gaba ɗayanta. Zub da mutuncin dukka sojinmu ne ake yi. Mu 'yan ƙasa gaskiya fi sabilillahi ba mu yarda da a yi sulhu da ɗan ta'adda ba, tun da ba mu taɓa ga amfanin shi ba. Bai taɓa kawo amfanin shi ba. Kuma ku kuna da dalilin ku na ce ku yi sulhu, amma gaskiya CNSP ku yi haƙuri, wannan ba shawara ba ce yin sulhu da ɗan ta'adda. 'Yan ta'adda suna nan da yawa matasa, akwai su wanda har yanzu ba su hiddo suka waɗi ba. Daga yau an zo an zamna da su wa'annan FPL su ma da kisu musala an sasanta. Gobe wasu za su zo su ma su ce sun ɗauki makamai har sai an musu abun da suke so. Kenan CNSP kun buɗe ƙofar ta'addanci. Nijar za ta zamanto kenan duk mai son wuri, duk mai son kuɗi sai ya je ya ɗauki makamai, ya haɗa gurufkin shi, ya sace wani préfet ko ya sace wani mayor ko ya sace wani DG ko ya sace wasu talakawa a ƙauyuka, ya ce sai an bashi wannan kinshi, sai an yi mishi abin da yake so. Fi sabilillahi CNSP, wannan magana gaskiya ce. Kuma a yau ku yi sondage a cikin duka faɗin Nijar, za ku san da cewa 'yan Nijar wannan abun bai musu daɗi ba na yi sulhu da 'yan ta'adda. Yau in kuka hiddo gawawwakin su Mosala da su Madaki kuka nuna a tele kuka ce wa'annan an tarwatsa su an tashi da su, duka wani ɗan iska mai makami a hannun shi ko mai son ya ɗauki makami, wallahi ya ma kanshi nasiha ya ce ya wasa. Amma in kuka yi sulhu da su kuka zamna, to kun buɗa ma sauran matasa ƙoha su ce su ma haka sun koya, za su ɗauki bindiga, za su je su yi barazana don a yi musu abin da ake so. CNSP ku latijawa ne, ku sojawa ne, ta yi akwai tausayi ko kuma wani akwai sanyi-sanyi. Amma wallahi yanzu Nijar ba lokacin tausayi ba ne, ba lokacin sanyi-sanyi ba ne. Duk wanda ya zo ya mana barazana ba ku da sulhu da shi. A kashe shi, a yi walakanta shi gaba ɗaya. Kuma wa'annan mutanen uwayensu cikin Nijar suke. Ku diba ƙasashenmu ba nesa ba nan kusa. Duk ɗan ta'adda da yake yi, uwayen shi haka ne, ba su yi ba, ba laihinsu ba ne da ya shiga ta'addanci. Amma shi dan a bashi lesson sai an tattaro dukka wasu danginsu an kama a rihe a aje. Ko ya aje wannan abun da yake, ko kuma su ma danginsu za a san yadda aka yi da su. Amma shawara, shawara, sulhu gaskiya da ɗan ta'adda